To, shiga kitabus siyam. Yawwa. طيب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare mana dawowa domin ci gaba da darussanmu na safe kamar yadda muka saba ba'da alfajir, ranakun Juma'a da Alhamis da kuma ma dai sauran darussa baki ɗaya, bayan yankewa na wani lokaci mai tsawo. Ina ga zamanmu na ƙarshe shine na 12 ga watan Jumadal Akhira, wato 5 ga watan 1 na wannan shekara ta miladiya, 12 ga watan Jumadal Akhira na shekarar da na wannan shekara har yanzu. Za mu tashi yau a darasinmu na 155 ne ko? In dai kun sa alama. Yau. A babun fissiyami wanda muka fara shi tun ranar 14 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara. Mun yi darasi ɗaya, biyu, uku, huɗu a ciki. Wannan shine darasinmu na biyar a babin azumi. A wannan littafi mai albarka da muke karantawa, littafin Ar-Risala ta Malam Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani, wadda dai aka fi sani da Risala ta mazhabar Malikiya. Littafi mai muhimmanci, littafi mai asala, littafin da babban malami ya rubuta shi, kamar da muka ji sunansa, wanda ake wa laƙabi da Malikun As-Saghir, wato ƙaramin Imamu Malik, saboda tarin iliminsa. Kuma kamar da muka karanta can a baya, malami ne da ya rayu akan aƙida da matafiya ta magabata na ƙwarai, as-salafus salih. Muƙaddimarsa da ya rubuta ta isa ta nuna maka haka a babin aƙida da tauhidi da girmama hanyar magabata, hanyar sahabbai, hanyar tabi'ai, hanyar atba'u tabi'in. Muna roƙon Allah ya masa rahama. Wannan babi, babun fisiyam, kamar yadda malamin ya sanya masa suna, ya tattaro matsaloli da suke usul a wannan babi na azumi. Mun karanta wannan darussa biyar da muka karanta kafin azumin watan Ramadan.
To azumin watan Ramadan ya zo aka tsaya, yanzu kuma sai bayan Ramadan ɗin za mu karanta wasu matsalolin da suka shafi Ramadan ɗin. Na so a ce mun gama shi kafin watan Ramadan saboda a fa'idanta da matsalolin, to amma dai dama al'amuran karatu haka sukan zo gwargwadon lokacinsu da kuma a buɗaɗawa ko sauƙaƙawa da akan yi a wajen sharhin abin da ake sharhi. To za mu tashi dai inda yake cewa wa man aftara fi tatawwu'ihi, ko? Wa man aftara fi tatawwu'ihi amidan aw safara fihi fa aftara li safarihi فعليه القضاء, وإن أفطر ساهيا فلا قضاء عليه بخلاف الفريضة. Wannan ko nan muka tsaya zai yi insha Allah. Yace wa man aftara fi tatawwu'ihi, wanda ya sha ruwa wato ya karya azuminsa a cikin azumin tatawwu'i, wato azumin nafila. Idan mutum yana azumi na nafila sai ya karya, wannan shine ma'anan aftaran a nan. Tunda ya ambaci fi tatawwu'ihi, ai fi siyami tatawwu'i, a fi siyamihi sawma tatawwu'i, cikin azumin sa, azumin da yake na tatawwu'i. Mun san azumin tatawwu'i shine azumin nafila. To me hukuncin mutumin da yana azumi ba na farilla ba sai ya karya? Shine abin da zai tattauna a nan. Sai ce wa man aftara fi tatawwu'ihi amidan, da gangan. Masu sharhi suna cewa nan amidan din ya kamata ya ƙara da lafazin haram, mana amidan haraman, kamar yadda yake Malam Khalil ya ambata, duk da mun san Malam Khalil mutaakhiri ne akan Malikun as-Saghir ko? Yawwa, to amma dai ba a ce ma'ana yana cikin abin da malaman mazhabar Malikiya suka tafi a kansa don tafriqi akan abubuwan da sukan ja mutum ya warware azuminsa. Akwai warware azumi ko karya azumi amdan haraman, akwai kuma amdan lissabab. Mutum ya karya azuminsa da gangan a sababin da yake haramun, ma'ana ta hanyar da take dama laifi ne, ma'ana gaba gaɗi haka kawai ya ɗauki azumi sai ya karya ba tare da wani sababi ba. Ba sababi. Menene sababin da zai zama uzuri? Sababin da zai zama uzuri kamar mahaifinsa ya tilasta masa ya karya, misali. Kamar mahaifi ya tilasta masa ya karya. Ko wani sababin makamancin wannan wanda dalili ne zai jawo sai mutum ya karya azuminsa na nafila. Mazhabar Malikiya kamar da zai kawo shine wannan bigire din, idan da uzuri to la qada alaihi, amma inda ganganci ne to zai rama azumi. An fahimta? To shine abin da ya kawo a nan. Mu gama jumlarsa da ya ambata, sai ce wa man aftara fi tatawwu'ihi amidan aw safara fihi, aw safara ko ya tafiya fihi, me wannan fihi damirin yana koma zuwa ga tatawwu'i, ai safara fi siyami lahu siyama tatawwu'i, mutum ya tafiya, tafiyar da ya yi ta a cikin azumin tatawwu'i, yana azumin sa na nafila sai kuma ya tsiri tafiya, da ya tsiri tafiyan fa aftara sai ya karya azumi, tunda wanda yake farilla ma an bashi uzurin da izini ko Ya karya azumi. To wanda yake nafila fa, kaga min babin aula. To da ya tsiri tafiyar bayan ya riga ya yi sahur, ya yi niyyar yin azumi, sai kuma sai ya tsiri tafiya. An gane, da ya tsiri tafiya sai kuma ya ce bari ya amfani da uzurin tafiya ya karya azuminsa. An fahimta? To shi ma wannan sai ya ce fa'alaihi alqada'u. To akwai ramuko a kansa. Kun fahimci zancen? Hmm? Na? Eh, abin da yake faɗa shine idan mutum ya ɗau azumin nafila haka kawai sai ya ce shi ya fasa, ya karya, sai kawai ɗauko abincin sai ci da gangan ba wani sababi. Ɗaya kenan, mutum na farko kenan. Na biyu, wanda ya ɗauki niyyar azumi na nafila sai kuma ya tsiri tafiya. Kaga idan mutum ya tsiri tafiya, ai matafiyi an ba shi uzuri ya karya azumi. To da ya tsiri tafiyar kuma sai ya amfani da uzurin tafiya ya sha ruwa. To shine nan malam sai yake cewa fa alaihi alqada'u, to sai ya rama wannan azumin duk da nafila. Kila shi yasa kace ba gane ba, ma'ana ashe azumin nafila ana rama shi. To haka yake a mazhabar Malikiya, shi yasa suka ce a bambanta, kamar yadda Malam Khalil ya ambata yake cewa wa saumun nafli amdan ko amidan haraman, da azumin nafila idan mutum ya karya shi da gangan bisa haram. Mai ma'anan bisa haram? Bila uzur, shine abin da yake nufi, in ya karya shi ba tare da uzuri ba. To asalin wannan matsalar matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta. Me ya saɓanin malamai a kai? Zuwa ƙauli guda biyu ne. Ƙaulin farko shine wannan da kuka ji, wanda shine mazhabar Hanafiya kuma shine mazhabar Malikiya, cewa idan mutum ya ɗauki azumi na nafila, ko na Litinin Alhamis ne ko na ayyamul bid, kowanne dai in ba farilla ba ne, ba na Ramadan ba. To saboda girman azumi da darajarsa da cewa kamar alkawari ne mutum ya ɗauka ya shiga tsakaninsa da Ubangiji, ba zai ci ba, ba zai sha ba a wannan rana, to bai kamata ya warware ba haka kawai, kamar bai kimanta azumin ba. An gane? Bai ɗauki azumin, ibadar azumin da daraja ba. Kawai yana ya ɗauki azuminsa sai kuma ya zo ya ce kai ya fasa ma ba zai yi ba. To sai malaman suke kallon rashin kimanta wannan tasa sai an masa uƙubar sai ya rama. Sun kafa dalili da wasu hadisai, zan zo ambata mana. Kamar ɗaya daga ciki dai babba shine hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da take ambatawa wata rana da ita da Hafsa an ba su hadiya kuma suna azumi, ma'ana sai aka ba su kyautar wani abu. Da aka ba su hadiyar sai suka ci wannan kyautar da aka ba su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai suka ba shi labari, sai ce ma alaikuma, ai ba damuwa, su ma yauman makanahu, ku yi azumi na wani yinin a madadin wannan. An fahimta? Yawwa. Wannan shine asalin abin da suka kafa hujja da shi su masu wannan ƙauli. Illa malamai sun ce wannan hadisi da'ifi. Kakon aka ce hadisi bai inganta ba, maganar kafa hujja da shi ta tashi ko? Yawwa. Da kuma wasu ƙiyasai-ƙiyasai da suka kafa hujja da su. Ƙauli na biyu a mas'alar shine ƙaulin mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Hanbaliyya. Su kuma suka ce a azumi ne na nafila, na tatawu'i, ba farilla ba ne. Idan mutum Ya karya shi koda da gangan ne, ma'ana koda ba uzuri, babu zancen ramuwa a kansa. Me dalilin ku bayan Allah? Suka ce ga dalilanmu. Dalilin farko shi ma hadisin Aisha. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kun san mashhurin hadisin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran tace ya shigo gida, sai yake cewa hal indakum shay, kuna da wani abu, ma'ana dan abun karyawa? Sai suka ce a ba mu da shi. Sai ya ce to shikenan, azumi zan yi. Wanda ake kafa hujja da wannan hadisi a kan halaccin mutum ya tsiri azumin nafila ko da bayan alfijir. Ma'ana tabyitin niyya a azumin nafila ba wajibi ba. Ai kun san wannan mas'alar ko? Sananniya ce cewa mutum ya kwana da niyya in azuminsa na nafila ne ba lallai ba ne. Zai iya tsirar azumin nafila ko da bayan alfijir, muddin bai karya ba kafin azahar. Yana zuwa ya ji bai samu abin karya sai ce kai to shikenan ma bari in yi azumi. Wannan hadisin shi kuma tunda hadisi ne ingantacce, al-Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi na 1154 a sahihi Muslim. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito shi. To ƙarashin hadisin shine hujjar wannan mas'alar, ba wannan gefen ba. A wannan gefen ai kaga hujjar da take ciki shine me? Halaccin tsirar niyyar azumi in an rasa abin karya ko kuma bayan dai alfijir. Aisha ta ƙarasa hadisin cewa wata rana kuma fa'atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, ma'ana banda waccan ranar, wata ran da ya zo nan kuma ba tambayar su yayi ba, su ne suke ba shi labari. Aisha take cewa an ba mu hadiyya, tunda kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da gidansa ba sa cin sadaka. Yawwa. Amma in hadiyya ce, hadiyya mai hadiyya? Kyauta. Eh. An ba mu hadiyya, in ji Aisha, an ba mu hadiyar alhais. Hais, kun san haisu? Wani abinci ne da Laraba suke yi, da dabino ake yin sa, kamar nakiya haka suke yin sa, ko nakiya dai, irin yadda ake kwaɓa a niƙe dabinon, a kwaɓa, a haɗa gari gari haka na alkama ko wani abu ko gero. Mu nan ne da muke da gero, su da ba gero suna haɗawa da alkama, sai a mixing ɗinsa tare da mai, sai ka je shi masha Allah. In ka karya da wannan sai dai ka yi ta shan ruwa. Eh, sunansa hais, har yanzu ana yin sa. To sai ta ce an ba mu kyautar alhais. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'arini, ku nuna mini ma, falaqad asbahtu sa'iman, na wayi gari ina azumi, na wayi gari ina azumi. Fa akala, sai ya ci wannan haisun da aka ba su. Me yayi? Ya karya azumi. Haka ne? Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi, kuma hadisin Aisha, kuma sahihi. Haka sai Shafi'iyya da Hanbaliya suka ce to kun ga babbar hujjar mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya wayi gari yana azumin tatawu'i, an kawo haisa ya ci sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Kun ga wannan hujja ce, tunda dama abin da malamai sukan kafa hujja da shi shine aka ce hadisi ne kuma gashi ya zo ta hanya mai kyau ingantacciya, kaga ya zama salihi na ai amfani da shi. An fahimci wannan hujja ta farko ke. Hadisi na biyu, hadisin Abu Juhaifa da ya ruwaito dangane da Abu Darda'i. Abu Darda'i radiyallahu anhu abokin Salman al-Farisi, amininsa, kullum haka suke tare. Wata rana Salman al-Farisi ya zo gidansa har ya kwana, har ya ga sallar darensa. Kissar dai tana nan doguwa ce. Da ya zo ya kwana gidan Abu Darda'i, washe gari sai ya ce ya yi masa abinci, ya gayyace shi ya yi masa abinci.
Abu Darda'i ne a gidansa Salman al-Farisi, sai ya ce ga abinci nan na yi maka, naka ne, ka zauna ka ci, ni yau azumi nake, in ji shi mai gidan Abu Darda. Sai Salman al-Farisi ya ce ba zan ci ba har sai ka ci, ba zan ci ba har sai ka ci. Gashi bayan ya ce masa azumi yake, sai ce wallahi ni ba zan ci wannan abinci ba sai idan ka ci. Shine Abu Darda'i ya ci abincin. Me yayi me kenan? Ya karya azumi. To dama can tunda ya kwana a wurinsa, ya ga sallar dare, tun dare yake sallah, yana kallonsa shi ɗin, kuma ya tashi da azumi. To shine sai masa nasiha ya ce inna li rabbika alayka haqqan wa inna li jasadika alayka haqqan. Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, kuma jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, ka baiwa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa. To sai da safe sai suka taso sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Salmanu, abin da ka faɗa gaskiya ne. Kaga wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ya tabbatar da karya azumin Abu Darda'i, bai rusa shi ba. Ko kuma azumin wanne ne? Na nafila ne, ba farilla ba. Wannan shi ma malaman Shafi'iyya da Hanbaliya suka ce wannan shi ma dalilin mu ne akan cewa ya halatta mutum ya iya karya azumin sa na nafila, babu komai a kansa. An fahimta? Akwai hadithin Abu Sa'id al-Khudri shi ma da Ad-Daraqutni ya ruwaito, kuma malamai sun hassana shi, cewa ya kintsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinci wata rana, ya gayyace shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo tare da wasu mutanen, ma'ana da Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu mutanen, Abu Sa'id al-Khudri ya kintsa musu abinci. Da aka zo ci, sai ɗaya daga cikinsu sai ya ce ai shi azumi yake. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya za a yi ɗan uwanka ya kintsa abinci domin ka, sai ka zo gidansa ka ce azumi kake? Yace ka ci abinci. Kun ga kenan wannan shi ma umarni ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan sai suka ce to wannan thabatatil hujjatu min iddati wujuhin ko aujuh, hujja ta tabbata ta fuskoki daban-daban dangane da wannan mas'ala. Akwai fi'ili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai taqriri ko shine hadisin Abu Darda'i, akwai kuma me amri, umarni. In mun kula da wannan hadisi, kaga kenan ashe hujja mai ƙarfi ta tabbata dangane da wannan ƙauli. Ba za ka ce an yi ne domin wulaƙanta azumi ko makamancinsa ba. In ka kalli abin shi ma wannan, idan in aka kawo zancen rashin kimantawa ko wulaƙantawa, to kuma wannan ya zama wani abu daban ai. An fahimta? Yawwa, ya zama wani abu daban, domin ibada ba a kaskanta ta, ba a wulaƙanta ta. Musamman kuma ibadar azumi, mutum ya ɗauki nafila, kaga ko sallah ce. Me yasa malamai suke kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukaki, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Hatta nafila idan mutum ya shiga, ko ta sallah ko ta azumi, haka kawai kada mutum ya ɓata aikinsa da gangan. Malamai sukan kafa hujja da wannan aya umuman akan cewa kada mutum da gangan ya ɓata aikinsa. Nefa an samu injin zai dawo ne a ƙarasa koya. Tayyib. Tayyib. Idan muka ce rashin kimantawa ce ta sa mutum ya karya bai ɗauki azumin da muhimmanci ba, to wannan za a iya samun laifi, ko ba haka ba ne? To amma in kun kula, ko da waɗannan ahwal ɗin da aka samu, sawa'un fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam, taqrirun nabi wa amrun nabi, in kun lura da su, zaka ga duk da ba uzuri ba ne da so da ikhtiyari aka karya, amma ba sunansa kaskanta azumi, ko ba haka ba ne? Yawa, kila dama can An ɗauki niyyar azumin ne saboda rashin abun karyawa, da aka samu abun karyawa sai aka karya azumi. An fahimci abu? Yawa, asali dai, amma wannan dalili ne mai ƙarfi cewa ya halatta idan mutum ya ɗau azumi da wani dalili da zai sa ya karya, ko yunwa za ta dame shi ko makamancin wannan, ya ci abinci, kuma ba za a wajabta masa a ƙaba'i ba. Mazhabar Malikiya kuma da mahangarsu suna kallon abin ne ta ɓangaren ka shiga alkawari tsakaninka da Allah za ka yi masa azumi, haka kawai ka fasa. To kuma dama akwai tsari na saddu zara'i wanda yake abu ne mai ƙarfi a mazhabar Malikiya. In kuma dama an kalle shi ta wannan ɓangaren, to ai ya kamata dama a yi abin da mazhabar Malikiyan ta sa cewa to daidai yake a shar'ance, ba a cewa ya kamata, tun daga dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi shi, an karya azumin amdan din saboda dalilin da ya taso. An fahimci wannan abu, amma ni abin da ke bambantawa shine kada a ce wulaƙantawa ce ta sa, ba wulaƙantawa ba ce, domin dama kalmar wulaƙantawa ai ko da baki mutum ya faɗa ya wulaƙanta wani abu na ibada, dama akwai hukunci mai tsanani akan mutum saboda shi. Amma dai kun gane matsalar insha Allah. Ma'ana dai ƙauli rajihi shine ya halatta kuma babu ƙara'i akan mutum in ya karya azuminsa na nafila saboda waɗannan dalilai. Ya bayyana? Hakanan wannan muka kalli yadda mas'alar malam ya kawo ta, mas'aloli biyu ya kawo, ya yi amfani da man ash-shartiyya, sai ya kawo musu jawabi ɗaya ba jawabi biyu ba. Kun gane me nake nufi? Mu karanto cewa wa man aftara fi tatawwu'ihi amidan, sai ya ce au. Ka gane? Ai kun ga wannan mas'ala ce ta daban. Aftara fi tatawwu'ihi amidan, ya karya azuminsa da gangan, azumin tatawwu'i ko? Sai ya ce au, bai kawo jawabin ba ko hukuncin, sai da ya faɗi wata mas'alar sai ya kawo hukuncin. Ma'ana kenan jawabi ne guda ɗaya yustaghna bihi an mithlihi, jawabi ne guda ɗaya an wadatu da shi daga wani irinsa wanda za a yi shi a kan matsala ta farko, sai aka haɗe su da hukunci guda ɗaya saboda tashabuhinsu, duk hukuncinsu menene? Karya azumi ne aka yi shi na nafila, domin wannan shi kuma safara fihi, shi yasa dama ya kawo fihi. Fihi din ta'udu ala madha? Tatawwu'ihi, ma'ana siyamu tatawwu'ihi, ma'ana ko ya tsiri tafiya a cikin azuminsa da yake na nafila, fa aftara, an gane? To wannan su biyun gaba ɗaya sai ce fa alaihi alqada'u, ma'ana da wancan man aftara fi tatawwu'ihi amidan ko da kuma wannan wanda yake safara fi tatawwu'ihi shi ma fa aftara. Kun ga duk dai zancen iftari ne, ma'ana mutum ya karya azumi ne bayan ya ɗauke shi, sawa'un wancan na farko laisa musafiran, wannan kuma na biyu kana musafiran. Ya bayyana? Dukkaninsu a mazhabar Malikiya za a yi qada'i. Sai ce fa aftara li safarihi fa alaihi alqada. Wa in aftara sahiyan, idan kuma mutum, yanzu wannan matsalar mun gama da ita, ba rikici, kowa gane. Matsala ta biyu duk da a cikin wannan, ya ce wa in aftara sahiyan, amma idan ya karya azuminsa sahiyan, yana mai mantuwa, ya gafala sai ya karya azumi na nafila. Yanzu fa zancen azumin nafila muke, kada kowa ya ɗauki wannan zancen da muka yi ya kai shi azumin farilla. An fahimta? Yawwa, kar ku rikita zance, zancen azumin nafila ake. To idan mutum ya karya azumin nafila da mantuwa, sai ce fala qada alai, wannan babu ramuko a kansa. Sai ce bi khilafil faridati, sabanin na farilla. Me yake nufi? Ma'ana Law kana sawma fardin lakhtalafa al-hukm. Mazhabar Malikiya, idan mutum ya manta ya ci abinci yana azumi na farilla, an gane? Zai ci gaba da azuminsa ya kama baki, sannan kuma me? Zai rama ɗaya, ko da da mantuwa ne. Yawwa, sauran mazahib, kamar yadda yake dogaro da hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya ci abinci yana azumi da mantuwa, menene hukuncin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangijinsa ne ya ci da shi ya shayar da shi, don haka babu zancen ramuko a kansa. Jumhurin malamai sun tafi ga wannan cewa babu ramuko kuma azuminsa ya yi, ya cika, falyutimma sawmahu, ya cika azuminsa, fa inna ma at'amahu rabbuhu wa saqahu. Ai kun san wannan hadisi, ina ji mun tattauna a kansa a baya. To mazhabar Malikiya ba su dogara da wannan hadisai ba, ko da wannan hadisi ba, sun tsaya akan in dai mutum yayi, in azumin farilla ne ko da mantuwa mutum yayi, saboda wannan sadda zara'i din kada mutum ya kawo sakaci a cikin addini, ya ce wajibi mutum ya rama guda ɗaya. To su kuma sauran suna duba umumin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana la tu'akhidna in nasina ko aw akhtana. Ya Ubangiji, kar ka kama mu da laifi in mun manta ko kuma mun yi kuskure. Haka idan mutum ya manta abu ko ya kuskure, kuma kamar da ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata Allah ya ɗauke wa wannan al'ummata, ya ƙetare musu abin da suka yi da mantuwa ko kuskure ko abin da aka tilasta su a kansa. Ai duk mun san waɗannan hadisi. Wannan kuma shine dai ƙaulin da ya fi ƙarfi a wannan mas'ala, kamar yadda malamai da dama sun rajja haka. Ina ga za mu tsaya a nan, sai mu tashi inda ya ce wala ba'sa bisiwaki lis-sa'imi fi jami'i nahari. Ko? Allah muke roƙo ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana fahimta, ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Allah ba mu zama lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya mana maganin duk abin da ya ƙuntata a rayuwarmu. Allah ya sa mana albarka a 'ya'yanmu da matanmu. Allah ya tsare su daga fitintunu a wannan zamani. Allah ya tsare mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك.